أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, ci gaba da karatunmu na Ashifa Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wa sallam na Alqadi Iyad. A yau muna darasi na 15. A karatu ina nufin halka na 15, amma a cikin Alkitabul Awwal, Albabul Awwal, kuma Alfaslul Awwal. Za mu tashi inda yake cewa waƙala Ja'far ibn Muhammad al-Sadiq: la yadhkuruka ahadun bir risalati illa dhakarani bir rububiyya. Wa ashara ba'dhum fi dhalika ila maqami shafa'a. Wannan har yanzu yana mana magana akan maganganun da malamai suka yi a cikin ma'anar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa rafa'ana laka dhikrak, a cewa haƙiƙa mun ɗaukaka ambatonka. Yana faɗin maganganun da malamai suka yi akan ma'anar wannan aya. Daga ciki ya faɗi ƙaulin al-Imam Ja'far Sadiq, Allah ya ƙara masa yadda, ɗaya daga cikin jikokin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa ma'anan wa rafa'ana laka dhikraka, la yadhkuruka ahadun bir risalati illa dhakarani bir rububiyya. Ma'anan shi, ba wani mutum ɗaya da zai ambace ka a matsayin ma'aiki na Allah ya baka sufar manzanci face sai ya ambace ni a matsayin Ubangiji abin bauta. Wa ashara ba'dhu, sashen malamai yayi ishara da wannan matsayin na wa rafa'ana laka dhikraka, ashara ba'dhum fi dhalika ila maqami shafa'a. Sashen malamai yayi ishara da ma'anar wannan wa rafa'ana laka dhikraka zuwa ga wani matsayi na ash-shafa'atul kubra, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake banta da ita cikin dukkan halittan Allah. Idan ka kalla, malamai sun yi ta maganganu akan ma'anonin wa rafa'ana laka dhikr, Allah ya daga ambatanka, wannan ya fita a fili, amma ina ne ma'anar daga ambatan? To shine suke ta maganganu. Wannan sashen malaman da yayi ishara zuwa ga cewa wa rafa'ana laka dhikraka, ɗaukaka ambatan manzon Allah, yana nufin ishara zuwa ga matsayin ash-shafa'atul kubra, wallahi taujihi ne mai kyau, domin duk inda za a faɗa, idan an ce warafa'ana laka zikraka, tana nufin idza zukirtu zukirta ma'i fi qawli la ilaha illallah muhammadur rasulullahi fil adhani wal iqama. Zaka iske ya shafi wani ba'arin musulmi, wani ba'arin mutane, su ne wanda suka yi imani da la ilaha illallah muhammadur rasulullahi din. Amma akwai waɗanda ba ma su yi imani da muhammadur rasulullahi ba, amma sun yi imani da la ilaha illallah. Misali, waɗanda suke ganin suna da annabawa waɗanda sun yi zo musu da saƙo daga Allah, kamar Yahudu, su sun yadda da Allah ɗaya ne shi ake bautawa, amma ba su yadda da manzancin manzan Allah ba. Akwai ma wanda kwata-kwata su ma su yadda akwai Allah ɗin ba. Kaga anan idan ma'anan wa rafa'ana laka zikraka ne yana nufin la ilaha illallah muhammadur rasulullahi a iqama da kiran sallah da la ilaha illallah da shiga musulunci ake nufi, to wanda baya sallan fa, wanda ba musulmi ba din fa, kaga wannan shi maganan shi daban. Idan an ce ja'altuka dhikran min dhikri faman dhakaraka dhakarani, shi ma ya shafi wasu. Akwai wanda ba masu ambatan Allah ko Amma isharan da suka yi da cewa wa ashara ba'dhum fi dhalika ila maqami shafa'ati, wallahi wannan ya fi kaiwa matuƙa, domin dalili, kaga wannan matsayin na maqamu shafa'a ba wai musulmi kawai ba, kowane abin halitta, ba ɗan adam kawai ba, da mutum da aljan da mala'ika da dabba da rauhani da kowa da komai, da mumini da fasiki da mai imani da kafir, dukkansu sai sun yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar. Dukkansu sai sun gane girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar. Domin abin da zai faru, kamar yadda hadisin shafa'a ɗin nan dogo wanda koyaushe ana ta karanta mana shi yake nuna mana, idan an zo ranar tashin kiyama, an tashi dukkan abin halittan Allah, an tara kowa da komai ya halarta, ana jiran Allah tabaraka wa ta'ala hisabi. Allah zai yi fushi, manzo Allah ce Allah zai yi fushi a wannan ranar, fushin da bai taba irin shi ba. Ana jira me Allah zai aiwatar a wannan wurin, me zai aikata wa bayin shi, me zai faɗa, ba sani ba. Har waɗanda suke da hope, suke da raja'i, su ma su shiga tsoro. Ga rana an matso da ita daidai kwakwalen mutane, ga wuta an kawo ta kusa da mutane, tana fusga, tana ce ku bar ni in haɗiye su, mala'iku na riƙe ta. Tsoro ya yi tsoro. A lokacin sai a ce kai, ya kamata a nemi waɗanda za su sa baki, masu matsayi da daraja a wurin Allah, a neme su su sa baki, Allah ya yi hisabi, kowa ya san makomashi. Sai wannan ta rashin tabbas ta fi damuwan mutane ko abin halitta fiye ma da sanin makoma. A lokacin za a tafi zuwa ga Annabi Adamu alaihi salam, amma ya ce ba zan iya ba. Ya ce a tafi wurin Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba. A tafi wurin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba. Ya tafi wurin Annabi Musa, Annabi Musa ya ce ba zai iya ba. A tafi wurin Annabi Isa, Annabi Isa ya ce ba zai iya ba. A tafi wurin manzon Allah. Ana zuwa wurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, zaka ji ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Ya tashi ya je gaban Allah tabaraka wa ta'ala, ya faɗi ya yi sujada. Allah ya ce masa irfa'a ra'saka ya Muhammad, daga kanka, bana buƙatan sai ka yi min sujada, sal tu'ta washfa shafa, duk abin da kake so kawai ka faɗa, ni zan baka. Duk wanda kake so ka ceta, ka cece shi, ni zan baka ceton shi. Dan haka a wannan ranar har kafirin da ya ƙi yarda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi a nan duniya, sai ya gane Muhammadun Rasulullahi da matsayin shi a ranar lahira. Har waɗanda suke gani manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama kawai ɗaya ne daga cikin annabawa, ɗaya ne daga cikin manzanni, ba wani bambanci tsakanin annabi wane da annabi wane, suna ruɗuwa da wasu hadisai waɗanda hadisan suna da dilala, sun yi hagu sun yi dama, masu fahimtar su sun fahimce su a baibai sun yi hagu. La tufaddiluni ala Yunus ibn Matta da ire-iren waɗannan hadisan, da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa idan an yi busan ƙaho, lokacin da kowa zai taso daga kabari, ni ne farkon wanda zai tashi, in ji manzon Allah. Yace amma ina ɗaga idona sai in ga Annabi Musa riƙe da qawa'imul arsh. Yace ban sani ba, ya riga ni tashi ne ko da aka yi busan mutuwa shi bai mutu ba. Irin waɗannan hadisan sai su tara, an zo an ce ya khairal bariyati, sai ce zaka Ibrahimu. An zo an ce ya karim, ya akraman nasu, sai ce zaka Yusufa, karimun ibnu karimin ibnu karimin ibnu karimin, ko duk irin wannan hadisan. To a nan duniya waɗanda suka fahimci cewa kawai manzon Allah ɗaya ne daga cikin annabawa, kaman kowa ne cikin annabawa, ranar lahiran za su gane da bambanci da sauran annabawa. Shine abin da Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa: wa kullu bari'in qala nafsi wa ummati yaqulu wa yadnu hamidan wa muhammada. A wani wurin yake cewa kullu bari'in qala nafsi wa qad jasal jami'u fala tulfa hunaka kabira. Wani wuri yake cewa kullu bari'in qala nafsi wa ummati yaqulu wa yadnu hamidan wa muhammada. Duk ya farfada, amma duk ma'anan ɗaya ne. Yace a ranar wannan ranan al-yawmul fazail akbar, Ranan babban firgici, kowane bari'i marashin laifi a ranar in ka kusace shi, abinda zai ce maka, wallahi ta kaina nake, ba zan iya sa baki ba, ni ma so nake in ga na tsira. Annabi Muhammadu, in ji Shabara, ce shi kadai ne, shi kadai ne wanda ba nafsi yake cewa ba. Yayin da annabawa kullu bari in qala nafsi, shi ko manzo Allah ummati yake cewa, sallallahu alaihi wasallam. Kai, gode wa Allah da ya babu manzo Allah. Lokacin da zai yi wafati, firansu ta ƙarshe da Jibrilu, menene tanadin da Allah ya man? Shine firansu ta ƙarshe. Ga Azra'ilu yana ɗaukar ranshi, yana tambayan Jibrilu, menene tanadi na ƙarshe da Allah ya man? Suka faɗa masa, tanadin ka ya Rasulullahi kaza da kaza, an sa aljanna ta yi ado, an yi wane ne, an yi wane ne, ana shirin zuwanka. Yace duk ba wannan nake tambaya ba, menene tanadin da aka yi wa al'umma ta bayan na wuce? Sallallahu alaihi wasallam. Da tunanin al'umma shi ya bar duniya, kuma tunanin shi yasa har ya faɗa ya ce hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum, khairul lakum. Rayuwa na alkhairi ne a wurinku, domin ina cikin ku, ana sabkar muku da wahayi, duk abin da ya kamace ku mai kyau ana faɗa mun in faɗa muku, abin da zai halakar da ku ana faɗa mun in faɗa muku don ku guje. Ya ce idan na wuce shi ma zai zame muku alkhairi. Ya ce dan idan na je lahira zan tsaya gaban Allah, duk al'ummata, wani ɗan al'ummata da ya yi wata ibada, kafin idan mala'iku sun ɗauka, kafin a je inda za a sajjala a ajiye a cikin littafi, zan ce wa mala'ikun ku bani in duba. Ya ce idan na samu wannan al'umman nawa, wannan mabiyin nawa, takardan shi an rubuto ya yi aikin alkhairi, sai in gode wa Allah, in ce aje a rubuta masa alkhairi, a ba shi ladan abin da yi. Idan aka bani takardan sai na duba na ga wane ya yi zunubi, ya ce sai in nema masa gafaran Allah, in ce Allah, wannan al'umma ta ne, ka gafarta masa kafin a je a rubuta. Ya zatanka idan manzan Allah ya nema maka gafara? Allah yana mai da neman gafaran manzan Allah ya faɗa mana alqur'ani: walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabur rahima. In dai annabi ya nema wa bayi gafara, Allah ya gafarta. Sai ce to idan na wuce, duk wanda ya aiki yanzu nan ɗin nan, dukkan mu wanda ya aiki, sai an nuna wa manzo Allah wannan aikin sai dai kamar ne. In ya diba ya ga abu mai kyau, sai gode wa Allah, ce a je a rubuta. In ya duba ya ga abu mara kyau, sai ce ina nema masa gafara ya Ubangiji. Da Allah ka gaya mai, in ya ce manzo Allah ne ce ina nema ma wani gafara, Allah zai ce ban gafarta ba? Sai manzo Allah ce ashe wucewa ta ma alkhairi ne. Ka ga abin da annabi yake mana bayan ya bar duniya, ya tsare, ya kakkare. Me yake so? Baya so ko ɗaya daga al'ummar shi shiga wuta. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, al-Imam al-Qurtubi ya kawo wannan a ƙarƙashin fasarar wannan ayar. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da aka faɗa masa haka, sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la arda wa wahidun min ummati fin nar. Tunda Allah ya mu alƙawari Allah zai bani har sai na ce ya isa haka nan, ya mun ban da sauran korafi. Ya ce to ni kwa na rantse da ubangijin da raina yake damƙin mulkin shi, ba zan ce wa Allah ya ishe ni ba matuƙar akwai ɗaya daga al'umma ta wuta. Ma'ana in dai al'ummar manzon Allah ɗaya ya fauce ya shiga wuta, to shi kuma bai zai fasa roƙon Allah cewa a ƙara mun ba. In ka ji manzon Allah ya yi shiru ya ce shi kenan ya isa, ba ɗaya daga al'ummar shi a cikin wuta. Akwai waɗanda za a yi smuggling ɗinsa a sa a wuta saboda wani alƙawari na Allah, amma in an ƙare manzo Allah bai san za su shiga ba ne, dan ya tattare yana ganin ya ɗauke kowa, an gama hisabi, ‘yan aljanna na aljanna, ‘yan wuta na wuta. Sallallahu alaihi wasallama sai ya ji ihun wasu daga cikin al'ummar shi a wuta suna neman ɗauki. Sai ya ce ya Ubangiji, ya nake ji kaman al'ummata a wuta? Ce ai su ne. Yaya suka shiga? Allah ya faɗa masa yadda aka yi.
Sai ya tashi, sai ya nufo wutar, yana ce: "Azumat musibati, in dai har akwai ɗaya daga cikin al'umma ta a wuta, musiba ta ta girmama, wato ban da sauran kwanciyar hankali kenan." Sai ya nufo wuta. Yana zuwa wuta sai ta mutu. Manzo Allah zai shiga, ya ce: "Zan gane al'ummata da asarin alwala, saboda su gurrul muhajjalin ne. Duk inda za a musu azaba jikinsu ya ƙone, ya yi baƙi, ya yi duhu, ya lalace, banda inda ruwan alwala yake taɓawa. Fuskan su za ta zama da haske, hannunsu zuwa zira'i zai zama da haske, ƙafansu zuwa idan sau zai zama da haske, saboda ruwan alwala ya taɓa bi ta wurin." Ya ce da wannan zan gane su, sai in tsatsamo su. Idan na taho da su, zan shigo da su aljanna, sai mutanen aljanna abin wari na ƙaurin wuta da azaba sai ya sa mutanen aljanna su kyamaci warinsu, kar a kawo mana su, kar a kawo mana. Sai manzo Allah ya sa a koma da su, a sanya su a cikin alhawl, tafkin nan na manzan Allah, a wanke su tas, ba rauni, ba tabo, ba wari, ba ƙarni, ba ƙauri, su koma fes tagariya, sun samu albarka Annabi Muhammad. Sai a shigo da su, sai a haɗa da su a cikin ‘yan aljanna. To shine la arda wa wahidun min ummati finna. Wannan shine Annabi Muhammad. Da aka shehu ya ce a ranar lahira, yayin da kowane annabi yake ce nafsi, manzon Allah ummati yake cewa. Yace a ranan kam jasal jami'u, duk wani mai daraja ya gurfana bisa gwiwoyin shi, ta kan shi yake. Falatul fa hunaka akabira, a ranan ba wani babba sai wa? Sai sayyidina Rasulullah. Yace wa kullu bari'in qala nafsi wa ummati yaqulu wa hamidan wa muhammada. Annabawan suna ja baya baya, suna cewa ta kanmu muke, ta kanmu muke. Shi ko manzon Allah yana ƙara matsowa, yana ƙara dannawa filin mahashar, yana cewa al'umma ta nake sosai na ga sun tsira. The difference is clear. Wannan shine Annabi Muhammad. Godewa Allah da Allah ya ba manzon Allah. To shine ashara ba'dhum fi dhalika ila maqam shafa'a. Ma'anan warafa ana laka dhikraka, ba wanda ma zai gane, ba radda za a gane wannan matsayin na rafa'ana laka zikraka sai ranan alkiyama, radda zai tashi yayi ash-shafa'atul kubra, ranan da zai riƙe liwa'ul hamdi, ranan da zai tsaya maqaman mahmudan allazi wa'adahu Allah tabaraka wa ta'ala, wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'atahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Wa min dhikrihi ma'ahu ta'ala an qarana ta'atahu bi ta'atihi wasmahu bismihi, fa qala ta'ala: wa ati'u Allah war rasula, aminu billahi wa rasulihi. فجمع بينهما بواو العطف المشركة، ولا يجوز جمع هذا الكلام في غير حقه صلى الله عليه وسلم. Yace yana daga ambatan Allah tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ambatan manzan Allah tare da Allah, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, ko kuma Allah ya ƙarana, ya kusata, ya gwama ɗa'ar shi da ɗa'ar Annabi Muhammad, ko ya gwama ɗa'ar Annabi Muhammad da ɗa'ar Allah, sannan ya gwama sunan shi da sunan manzan Allah, ko ya gwama sunan manzan Allah da sunan shi. Faƙala ta'ala, wajen haɗa ɗa'ar Allah da ɗa'ar manzan Allah, sai Allah ya ce wa ati'ullaha war rasula. Menene, wa zai faɗa mun menene dilala da ake so a gane a nan? Wa ati'ullaha war rasula, ku yi wa Allah ɗa'a da manzo, da wannan manzan. Abin kula a nan, akwai wani wuri da Allah tabaraka wa ta'ala ke ta ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, waccan ayar. Nan kuma sai ce wa ati'ullaha war rasula. Me hakan ke nufi? Ya haɗa, amma a can sai ya raba wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri.
Wani sai ce a can Allah ya raba, amma ya haɗa ɗa'ar manzan Allah da ɗa'ar ulul amr. To duk wannan wanda ya tunanin wannan bai gane ba. Ƙarin girma da falala duk biyu suke nunawa a duka siyaƙin duka guda biyu. Idan muka ɗau wannan dilalar da shi yake nunawa, wa atiqullaha war rasula, abin da yake so nuna mana ku bi Allah, sai yayi sanya wawul adafi da manzan Allah. Yana so ya nuna maka ɗa'ar Allah ita ce ɗa'ar manzan Allah, ba abu daban-daban ba ne. Ɗa'ar Allah shi ya sanya a wani wuri ya ƙara fayyace mana haka, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kawai abu ɗaya ne, bin Allah shine bin manzan Allah, bin manzan Allah shine bin Allah. A can kuma da ya ce wa atiqullaha wa atiqur rasula, sai ce wa ulul amri. Wannan ma ƙara fito kuma da wata ma'anan yake yi. Wa atiqullaha, idan Allah ya ce ku yi, ku yi, ko ba ku ji Allah ya ce ba, in manzan Allah ya ce, yau da Allah bai faɗa ba sai annabi ya ce, to shi ma ku bi. Kar ku ce a to ya Rasulullahi wannan shi ma umarnin Allah ne, kar ka tambaye shi. In da ya ce ka yi, ba sai ka tambaye shi wannan shi ma umarnin Allah ne, da nashi da na Allah jawabi ɗaya ne. Shine yadda ake wa Allah ɗa'a istiqlalan, haka ake wa. Yanzu misali, idan Allah ya ce zo ya ku bayina ku yi kaza, za a tambayi Allah wa ya sa kaka gaya mana, wa ya sa kaka mana umarni? To yadda ba za a tambayi Allah ba wa ya sa kaka mana umarni, in manzon Allah ma ya muku umarni ba za ku tambaye shi ba wa ya sa ka, Allah ne ya sa, kar ka tambaye shi. Yana da hurumin a yi masa da'a istiqlalan. Amma in ba shi ba, ulul amri ba su da wannan istiqlali na a yi musu da'a istiqlalan, ba su da wannan hurumin. Dan haka yanzu za a musu da'a in sun bi Allah, sun bi manzon Allah a waccan ma'anar. Nan kuma yana so ya nuna mana adafi saboda akwai wani karatu da yake so ya kawo mana a gaba, shi ya sanya yi mana wannan. Yace magana aya na biyu ko wuri na gaba, ya ce aminu billahi wa rasuli, sai ce a nan fa jama'a bainahuma, sai Allah ya hada tsakanin Allahu wa rasulu biwawil atfi al-musharrika ko al-mushrika, da ana faɗa da wawul atfi wadda take haɗa biyun a wuri ɗaya. Wala yajuzu jam'u hadha kalami fi ghairi haqqihi sallallahu alaihi wasallam. Yace bai halatta ba a yi irin wannan haɗawar tsakanin Allah da manzan Allah, ko tsakanin, sorry, tsakanin Allah da wani ba manzan Allah ba, ba a irin wannan haɗin. Wa atiullaha war rasula, aminu billahi wa rasulihi. Irin wannan ishrakin ba a yi sai tsakanin Allah da Annabi Muhammad, amma Allah da wani ba a yi. Sai yake so ya tabbatar mana da wannan magana tashi, sai ka mana hadisi wanda Abu Dawud ya ruwaice shi, ya ce haddasana ash-shaykh Abu Ali, wannan isnadin shi al-Qadi Iyad ne. Haddasana ash-shaykh ko haddasana ash-shaykh Abu Ali al-Husayn ibn Muhammad al-Jayyani al-Hafiz fima ajazani wa qara'tuhu ala thiqati anhu qala حدثنا أبو عمر النمري قال حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر بن سداسة حدثنا أبو داود السجزي حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا شعبة عن منصور عن عبد الله بن يسار عن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقولن أحدكم ما شاء الله وشاء فلان، ولكن ما شاء الله ثم شاء فلان. Gashi hadisin da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Huzaifah al-Yamani radiyallahu anhu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam ya ce la yaqulanna ahadukum, kar ɗayan ku ya ce ma sha Allahu wa sha'a fulan. Haka abin da Allah ya so da abin da wane ya so.
Walakin abinda za a ce ma sha Allahu thumma sha'a fulanu, haka Allah ya so sannan wane ma ya so haka. An gane bambancin? Allah da wane haka suka so, karka faɗa ma sha Allahu wa sha'a fulanun, karka faɗa. Ka iya cewa ma sha Allahu thumma sha'a fulanun, haka Allah ya so sannan wane ya so. Me ake son nuna mana? Yana so kamar da ya faɗa mana cewa ba a haɗa Allah da wani da wawu, inna wawul atafil musharrika, sai dai a yi aɗafin shi da summa. Sai kawo hadisi. Me bambancin su? Idan aka ce ma sha Allahu wa sha'a fulanu, to ta iya yiwa da Allah da wanan tare ne, yadda wanan lokacin da Allah ya so hakan haka wane ya so, don haka sun yi musharaka cikin mashi'a. Ta ma iya yiwuwa sai da wanan ma ya so abin sannan Allah ya so, saboda ita wawun tana haɗawa ne, ko ya zama wannan ya fara sannan wancan, ko ya zama tare suka yi, ko ya zama ɗayan ne. Misali, a wannan wawun ɗin za a iya fahimta sai da ma wane ya so sannan Allah ya so, wawun za ta iya fa'idantar da haka. Ko kuma da Allah ya so sannan wane ya so, za ta iya fa'idantar da haka. Da Allah da wanan tare suka so abun ya faru, za ta iya fa'idantar da haka. Don haka sai manzo Allah ce kar a faɗa. Abinda za a faɗa ce summa sha'a fulanu, sai da Allah ya so, son Allah, mashi'ar Allah ta tabbata sannan wane ya so daidai da yadda Allah ya so, saboda ko da ma ya so saɓani yadda Allah ya so din nashin ba zai yi ba. Anta turidu wa ana uridu, fa in ata'tani fi ma uridu a'taytuka ma turid, wa in naza'atani fi ma uridu ata'tuka fi ma turid, thumma la yakunu illa ma urid. Dan haka sai ya kawo sha'a wadda tana nufi a jere bayan jinkiri ma tukuna, wanda aka fara faɗi shi ya fara yi, ita tufidu tartiba wa tarahi. A qala al-Khattabi: arshadahum sallallahu alaihi wa sallam ila al-adabi fi taqdimi mashi'ati Allah ta'ala ala mashi'ati man siwahu, waqtaraha bi thumma allati hiya lin-nasaqi wat-tarahi bi khilafi al-wawi allati hiya lil-ishtirak. Al-Khattabi yace Allah tabaraka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa mutane nuni zuwa ga yin ladabi cikin gabatar da nufin Allah tabaraka wa ta'ala akan nufin waninsa. Sai ya zaɓi maimakon a sa wawul aqaf wadda tana nuna ishtiraki, sai manzo Allah ce a'a, a ladabi janabin Allah kar a faɗi haka, sai dai a sanya summa wadda jeri take nufi, jerin ma kuma ba nan take ba, sai da aka samu gab tsakani. Shine na saki abin a jere ne, tunda aka ce Allahu, to sai da Allahu mashi'ar shi ta gabata. Bayan gabatuwar mashi'ar shi ba nan take ba, sai da aka samu jinkiri, mashi'ar Allah ta zartu sannan wani ya so wannan abin da Allah ya tsara. Da haka ba wanda yake da mashi'a sai mashi'ar Allah kawai. Kuma damun Qur'ani ya faɗa mana wa ma sha'una illa an yasha Allah. Ba wanda yake da mashi'a sai mashi'ar da Allah ya so. Da haka ba za ka ce ma sha Allahu wa sha'a fulanun ba, sai dai ka ce ma sha Allahu thumma sha'a fulanun a wannan hadisi da yake bayani. Wa mithluhu الحديث الآخر أن خطيبا خطب عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من يطيع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: بئس خطيب القوم أنت، قم، أو قال: اذهب. قال أبو سليمان: كره منه الجمع بين الاسمين بحرف الكناية لما فيه من التسوية، وذهب غيره إلى أنه إنما كره له الوقوف على يعصهما. وقول أبي سليمان أصح لما روي في الحديث الصحيح أنه قال: ومن يعصهما فقد غوى، ولم يذكر الوقوف على يعصهما. To, al-Imam al-Qadi Iyad wannan bayanin da wannan hadisin da ma'anonin da malaman suka kawo wanda al-Imam al-Qadi Iyad ya nakalto da zaɓin shi da ƙarshe yana buƙatar dukka sosai.
Kafin mutane su fahimci zaɓin Alƙadi Iyad, saboda da yawa wasu suna yin kuskure wajen fahimtar zaɓin shi, ikhtiyar shi na Alƙadi Iyad. Bari mu karanta sai mu bayani. Yace wa mithluhu, misalin irin wannan hanin na haɗa Allah da wani da wawul atafi ko da haɗa zamiri, ya ce akwai wani hadisi daban wanda ba wannan da na kawo mana, ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Yace akwai wani hadisi daban cewa anna khatiban khataba inda annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wani mai khutuba. Kaga abinda muke yawan faɗa, ladabin malaman hadisi masu ruwaya akan magabata. Idan wani daga cikin sahabbai sai aka ruwaito yayi wani abun bajinta, to idan maruwaita sun zo kama sunan shi suke, sai su ce wani yayi kaza a gaban annabi, ko ya faɗi kaza a gaban annabi, ko ya yi kaza zamanin sahabbai, ko ya faɗi kaza. Amma idan wani abu ne wanda a cikin shi akwai kaman itab, akwai ƙila za a ce ka wannan abun ba, to sai su ɓoye sunan bayan sun san shi. Da haka nan da ya zo ya ce anna khatiban, sai ka ɗauka wani ne wanda ma ba a san shi a cikin sahabbai ba, amma shahararre ne a cikin sahabbai, matuƙar shahara. Abin da yasa suke irin wannan zaɓin ladabi. Yau da an faɗa ma sunan shi a tarihin musulunci, duk da ka ji sunan shi ya biyo da wata gwagwarmaya da wata bajinta, sai ka tuno wannan labarin. Bai kamata a ce ana faɗin sahabbai zaɓaɓɓun bayan Allah, kai kuma kana tuna wani abu. To dan ladabi sai su ɓoye sunan. Yanzu wani sahabi ya zo zai ci abinci tare da manzan Allah a cikin sahabbai, sai ya sa hannun hagu. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shi faɗin nan ya kawo riwaya tana can gaba. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ai ba a cin abinci da hagu, shedan ne yake ci da hagu, ka sa dama. Sai ya ji kunya, dan haka sai ya kirkiri uzurin da ba gaskiya ba, sai cewa hannun nashi ne na dama yake da larura. Sai annabi ya ce to ya zama haka. Tun daga ran na hannun shi na dama shanye, bai ƙara amfani ba. Shahararre a cikin sahabbai, amma sai shi ma sai aka ɓoye sunan shi, sai aka kibara, sai aka ce wani sahabi. To haka suke ladabin su. Amma wannan ai sannan sahabi ne, amma yau sai kawo shi da anna khatiban, sai ka ɗauka ma wani ne kila so ɗaya taɓa zuwa fadan manzo Allah. Shi ne shugaban hutuba ma, duk wani mai hutuba, mai magana a hutuba, ba sha'iri ba, khatib, to ba kamar shafa da manzo Allah shi wannan ne. Amma me yasa suka ɓoye sunan shi? Saboda da ya fara annabi ya ce bi isal khatibu ko bi isa khatibul qaumi anta qum. Wannan kalmar da annabi itabin shi da ita, suka ce to bai kamata ba sunan ba, sai suka rufe shi kawai, aka ce anna khatiban. Da na yi niyyar in faɗi suna, amma da na kawo wannan maganar sai na ga ba dalilin ni ma in faɗi shi, a bar shi kawai anna khatiban. Yace anna khatiban khataba inda annabi sallallahu alaihi wa sallama, wani mai khutuba ya zo ya yi hutuba a wurin manzan Allah. Faƙala, sai cewa man yuti'i Allah wa rasulahu, duk wanda yayi wa Allah ɗa'a, yayi wa manzan shi ɗa'a, faqad rashada, haƙiƙa ya shiryu. Wa man ya'sihima, amma wanda ya saba musu, bai ce wa man ya'si Allah wa rasulahu ba, sai ce wa man ya'sihima. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce wa bi isa khatibul qaumi anta, wadaran wannan mai huduban mutanen basu wanda suka riƙe ka matsayin mai huduba. Wato kamar dai wata kalma ce ta cewa kai wannan mai huduba wani irin mai huduba ne haka, wadaran abin da hudubanka ta kunsa. Kum, tashi ka bani wuri. Au qala izhab, tafi, ka fita daga nan, ka tafi. An fahimta? Qala Abu Sulaiman, Alqadi Iyad sai ya ce akwai wani daga cikin magabata, Abu Sulaiman, Sai yana bayanin hadisin, menene dalilin da yasa annabi ya kwaɓe shi. Sai ce kariha minhul jam'a bainal ismaini bi harafin kinayati. Abin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙi masa haɗawa da yayi tsakanin sunaye guda biyu, sai sa harafin kinaya ce ya hima lima fihi min taswiya, domin in ka kalla za ka ga kaman ya hima kaman ya daidaita Allahu da Rasulu. To wannan dalilin ne manzon Allah ya kwaɓe shi, ya ce huɗubanka ba ta yi ba, baka iya huɗuba ba. An ji zaɓin Suleiman, Abu Suleiman. Wa zahaba gairu, wani malam Abu Suleiman, su kuma sai suka tafi akan cewa ba shine dalilin da yasa annabi ya kwaɓe shi ba. Zahaba ghairuhu ila annahu inna ma kariha lahu alwuquf ala yasima, shine man yuti illaha wa rasul musu sai ya shiru. Me za a fahimta? An fahimta? Sai wasu malamai suka ce wannan ne dalilin da yasa annabi ya ce bi isa khatibul qaumi anta qum. To a nan sai ikhtiyar din shi alqadi Iyad ya fito a nan, sai ce wa qawlu Abi Sulaimana asahu. Qaulun Abu Sulaiman da ya ce kariha minhu aljam'a bainal ismaini bi harafil kinayati lima fihi min at-taswiya, ce wannan kaulin nashi asahu, shi yafi dacewa fiye da kaulin wannan nabi da muka kawo. Sai ce dan mi lima ruwiya fil hadisi sahihi annahu qala wa man ya'sihi ma faqad gawa. Domin ai an samu wani hadisi ingantacce da Imam Muslim ma ya rawaito shi cewa ba tsayawa yayi a wurin ba, ya bai tsaya wajen wa man ya'sihi ma ba, ya wuce ya ce wa man ya'sihi ma faqad gawa, wanda ya saba wa Allah da manzan Allah ya bata. Walam yazkur al-wuquf ala yasima, shi hadisin ingantacce na Muslim bai ma ambaci cewa khatib din ya tsaya akan wa man yasima ba, sai da ya kawo duka man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada wa man yasima faqad gawa. Sannan manzan Allah ya ce masa bi isa khatibul qaumi anta qum. To a nan sai wani ya fahimci cewa Alqadi Iyad yana tare da ma'anar cewa ba a haɗa Allah da manzan Allah da zamiri. Ba haka ba ne. Abin da yake nufi, maganar Abu Sulaiman ko da taujihin shi ba haka ba ne, amma yadda ya nakalto magana shi ta fi cika, ta fi inganci, saboda waɗancan da suka ce inna ma kariha lahu alwuqufu ala ya'sihi ma kwata kwata ba haka ba ne. An samu hadisi cikakke da ya tabbatar da cewa wannan khatib din bai tsaya akan wannan ya'sihi ma ba, ya cika sa. Da haka wanda dai ya ce tsayuwar shi a wurin ita ta jawo annabi ya ce bi isa khatibul qaumi anta, bai dace ba, saboda an ruwaito cewa wannan khatib din bai tsaya a wurin ba, ya cika. To amma me hakika? Sai malamai da yawa cikin saƙon Imam Nawawi da wasunsu da dama suka ce abin da yasa manzon Allah ya ce masa bi isa khatibul qaumi anta, shi a ka'idar hutuba, fasahar mai hutuba tana cikin ya kawo abu ba iskali. Duk abin da a cikin hutubar shi in ya kawo za ta sa wa mutane su dan samu ruɗuwa, to bai iya ba. Ana son cikakkiyar fasaha, wato kar ka zama khatib amma yadda ka san rubutun wasiƙa Shehu Jaha. Ma'ana wai idan in kai huɗu ba kuma sai an biyo ka an tambaya me kake nufi. Kar ka zama haka. Shine rubutun wasiƙa Shehu Jaha. Wani mutum ya same shi ya ce masa, "Shehu, akwai ɗan uwana a Bagadaza, kuma ga ayari na ga za su tafi Bagadaza, ina so da Allah zan aika masa da wasiƙa, kuma ni ban iya rubuta ba, shi na zo da Allah ka bani ka rubuta min wasiƙa sai in ba da a kai masa tun daga ga masu tafiya." Sai Shehu Jaha ce masa, "Ai wallahi ka yi haƙuri, kwanan nan ina da uzurori, ba zan iya zuwa Bagadaza ba." Sai ce wa Shehu, "A ai ba kai ba za ka je, aka rama kalla, ga masu tafiya, kawai kai wasiƙa ce za ka rubuta." Ce, "Wallahi kai haƙuri, sai dai wani lokacin, yanzu kam uzurorin ba za su bari in tafi Bagadaza ba." Sai ce, "Shehu, kamar ba a gane ba, ba ina nufin kai za ka je ka kai ba, ga masu tafiya nan za su wuce, kawai ka rubuta wasiƙan ne sai ka bani in ba su su kai mai." Sai ce, "A kai ne baka gane ba, Ka san ni wasiƙa ta ba mai iya karanta, duk wanda na rubuta wasiƙa sai na je da kaina kuma na karanta mai. Wato ma'anan shi bai iya ba, baya so ce bai iya ba. Ana ganin shi malam a gari amma bai iya rubutu ba. To baya so ce bai iya ba, sai wannan dabara ce shi wasiƙa shi in ya rubuta kuma sai ya je da kanshi ya karanta, ba mai iya karantawa duk duniya. To kaga wannan sai ana so khatib kar ya zama marubu kamar wasiƙan Shehu jaha, kar ka gama huɗu ba kuma sai an biyo ka an ce me kake nufi, ba fasaha. Ka yi abin da kawai kowa in ya ji ya gane, ita ce fasaha. To sai idan khatib ya zo ya sa wasu rumus a cikin huɗu ba wanda sai an zo an tambaye shi, sai an zo an tambaye shi yake nufi, to ba huɗu ba. To manzo Allah wannan abin da ya kima wannan khatib din, akwai wani abin da yasa akwai buƙatar sai an bi shi an tambaya me kake nufi da kaza. To sai annabi ya ce wannan huɗu ba taka ba fasaha. Da yawan malamai akan suka tafi, suka ce dalilin su akan haka, ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa damiri ɗaya tsakanin shi da manzon Allah, sannan manzon Allah ma ya haɗa. To idan wannan ne laifi, Allah ya yi, manzon Allah ya yi, ai ashe ba laifi ba ne ko? A ma'anan shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ko? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Kaga nan ya sa ya asihima, annabi kuma ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Kaga manzo Allah shi ma ya kawo irin wannan zamirin. Sai malamai suka ce to tunda ya tabbata a Qur'ani da Sunna, dan me za a ce wannan zamirin laifi ne? Dan haka ba laifi ba ne. Dan haka ba annabi bai yi itabin wannan khatib din dan wannan dalilin ba. Amma dai wasu malamai sai suka ce a'a, ba shine taujihin ba. Allah da annabi suna da ikon su haɗa zamirin Allahu da Muhammadu wuri ɗaya. Duk wanda ba Allah da manzan Allah ba, shi ba zai iya yi ba. Wasu malaman haka suka tafi. Shine kawai abin da ake nufi. Yau dan kaji Allah ya ce wallahu wa rasuluhu haqu an yurduhu ma an yurduhu, kaji manzo Allah ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu ma, wannan ai Allah ne, wannan ai manzon Allah ne ya faɗa. To dole abin da suka faɗa kai ma sai ka faɗa, martaban ɗaya ne. Sai wasu malamai suka ce shine ma'anan wani bai isa ya haɗa irin wannan zamirin ba, amma Allah zai iya haɗawa, manzon Allah zai iya haɗawa, matsayi ne, martaba ce, daraja ce. To wannan shine wasu suka yi taujihin abin akai. Wa qad ikhtalafa al-mufassiruna wa ashabul ma'ani fi qawlihi ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, hal yusalluna raji'atun 'ala Allahi ta'ala wal mala'ikati am la? Fa ajazahu ba'dhum wa ma'ana wa mana'ahu akharun li'illati at-tashriq wa khassu ad-damira bil mala'ikati wa qaddaru al-ayata inna Allaha yusalli wa mala'ikatahu yusalluna. Sai sake kawa ce to na san wani zai ce to ya zaka ce haɗa zamiri tsakanin Allahu da wani laifi ne, bayan ga ayan Alƙur'ani tana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna. Kaga nan yusalluna, kaga an haɗa zamirin Allahu da mala'ikatu ko? To sai wani ya ce, sai alƙadi ya ce a ai nan ɗin ma malamai da ka tuno wannan ayar zaka ɗauka haka ne, ce to amma malaman tafsiri sun yi saɓani akan ma ma'anar ayar, kila sun faɗi wani abu saɓani abin da kai kake zato. Shine ce wa qad ikhtalafa al-mufassirun wa ashabul ma'ani, malaman tafsiri da ashabul ma'ani suna cewa a cikin faɗin Allah inna Allah mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, hal yusalluna raji'atun 'ala Allah ta'ala wal mala'ikati, cewa da Allah da annabi suna salati, ma'ana ana nufin da Allah da mala'iku suna ɗin yana nufin Allah da mala'iku kenan, ko kuma a'a daban-daban ne? Ban san ko an gane ma'anan ba. Allah da mala'iku suna Yi wa annabi salati suna, kaga an hada zamirin. Sai wasu suka ce eh, haka ake nufi. Dan haka zamirin yusalluna raji'atun ala Allah wal mala'ikati. Amma wasu mana'ahu akharun, wasu suka ce a'a, ba zai yi ba sam, ba a hada zamirin Allah da wani. Zamirin Allah ware shi ake yi, saboda Allah Allah ne, wani Allah kuma shi ma sai a mishi zamirin shi daban. Suka ce dan me? Suka ce saboda idan aka hada aka ce zamirin raji'atun ala Allah wal malaikati, an samu illatu tashrik, an samu hada Allah da waninsa, shi ko ba zai yi ba. Sai aka ce musu to me aya take nufi? Sai suka ce a'a, damirin yusalluna khassu damir bil mala'ika, ana nufin al mala'ikatu yusalluna, tunda su ma da yawa ne za a iya ba su damirin jam'i, al mala'ikatu yusalluna. Sai aka ce to ya ayar za ta zama? Sai suka ce ayar akwai wani abu da ake kaddarawa, inna Allaha yusalli wa mala'ikatuhu wa inna Allaha yusalli wa mala'ikatahu yusalluna. Allah yana salati, mala'ikun Allah su ma suna salati. Da aka damirin yusalluna ba ya haɗa Allah da mala'iku ba ne, a'a, damirin mala'iku ne su kaɗai. Damirin Allah tabaraka wa ta'ala fi'ilin nashi muƙaddar ne. Inna Allaha yusalli wa mala'ikatuhu yusalluna. Wasu suka ce haka ake nufi. Wasu malamai sun ce eh, ma'anan zai iya zama haka. Dalili, a ƙa'ida ma daman bai kamata a haɗa zamirin salatin Allah da salatin mala'iku ba, saboda abu daban-daban ne, kawai suna ne a lafazi ya ɗauka, amma ma'anan shi daban-daban ne. Ma'anan as-salatu min Allah, salati daga Allah, in aka ce Allah yana wa wani salati, yana wa annabi salati ko yana ma wani salati, tunda Allah yana yi ma wasu ma salati ba sai manzan Allah ba, ko man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Kai ma in kana so Allah maka salati yanzu nan zaka iya yi, zaka iya kirkirar hanyar da Allah zai ma salati, shine kawai manzan Allah salati. Ko wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarati wa Bashir as-sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim. To duka dai in an ce Allah yana yi ma wani salati, sai aka ce abin da ake nufi yana masa rahama, yana sabkan masa da rahama, yana masa gafara. To sai aka ce mala'iku ma suna ma salati. Mala'ika zai iya ma gafara ne? Mala'ika zai iya saukan maka da rahama? Shi ma'anan mala'ika ya maka salati shine ya nema maka gafara a wurin Allah. To ashe in aka ce damirin yusalluna da Allah da mala'iku ya hada, ai aikin daban-daban ne. Shi Allah ma'anan shi yana rahamshe ka, yana ma gafara, su kuma suna nema maka gafara. Kaga aikin daban-daban ne, dan haka damirin bai haɗu ba. Dan haka inna Allah yusalli yanzilu rahamata ala man yusalli alaihi wa yaghfira lahu, wal mala'ikatu yusalluna yastaghfiruna lahu. Da haka aikin daban-daban ne, damirin su ba zai iya haɗuwa ya zama abu ɗaya ba. Sai suka ce da wannan ne za a ƙarfafi ma'anar inna Allah yusalli wa mala'ikatahu yusalluna. Da haka ad-damiru makhsusun bil mala'ikati, laysa ad-damiru raji'an ila Allah ko ala Allah wa mala'ikatihi. An fahimta wannan dai? Ina ga za mu iya tsayawa haka saboda yanayin lokaci. Karatu na gaba sai mu tashi wa qad ruwiya an Umara radiyallahu anhu annahu qala min fadilatika inda Allah an ja'ala ta'ataka ta'atahu. An sani ba inda tambaya babu, sai mu addu'a. To alhamdulillah, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.